Da haka sai ta ce, kaf hijab, lalle ku labarin nan da ya zo maka na gaskiya ne daga Allah, ai babu maganar musu, lalle ka ji labari. To haka Ka'abu sai ce, wallahi ya Rasulallahi, in na ci na so na ma ƙarya, ina da maganganun da zan faɗa kuma za ka yadda. Ya ce amma matsalar shi ne duk dabarar ɗan adam idan ya gama, Allah sai ya gaya maka me ya faru. Don haka ba da mafita. Sai ce, don haka ya Rasulallahi, ban taɓa ma samun damar fita yaƙi, ban taɓa samun fursa, ban taɓa samun lafiyar jiki, ban taɓa samun wadataccen abinci, ban taɓa samun arziki ma irin na wannan lokacin ba. Haka kawai na ce ba zan je ba. Sai Annabi ya ce, to je ka, sai Allah ya saukar da bayani a kanka. Kun ga anan ya faɗi gaskiyar wanda a zahiri idan ka kalla za ka kamar za ta cutar da shi, haka ne ko ba haka ba? Amma me ya faru? Sai ga ayatun nuzilat alaihi tutula ila yawmil qiyama. Sai ga ayoyi an sauke akan Ka'abu dan Maliku, jama'a, har kiyama ta tashi ba za a daina menene ba, karanta waɗannan ayoyin akan cewa akan Ka'abu aka sauke su ba. Kuma a cikin ayoyin Allah yake ba da labarin cewa ya yafe musu duniya da lahira. Kai kana jin idan Allah ya yafe maka zaka shiga wuta? Akwai wanda Allah zai ce ya yafe masa kuma ya shiga wuta? Babu. To me ya jawo Ka'abu wannan abun? Faɗin gaskiya. Shi yasa ya ce masa, alaika bil sidiki haisu takhafu innahu yadurruka. Ina jan kunnanka kayi gaskiya a inda kake tsoron in kai gaskiyar zaka cutu. Sai ce fa innahu yanfa'uka, lalle idan kai din zaka amfana. Kuma mun gani ga aka abu, jama'a, haka ne ko ba haka ba? An gane maganar da kyau ko? Saboda haka yin gaskiya ko da a inda ake tsammanin cutuwa ne, to amfani yake jawowa. Yin ƙarya a inda ake ga in an yi ta za a fita, to in an yi ta kuma matsala za a samu. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko?